Babu wanda ya kai Abubakar da Umar lazimtar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi kansa Sayyidina Ali ya yarda da haka, yayi ikirarin haka lokacin da Sayyidina Umar ya rasu. Da ya ga Sayyidina Umar a cikin makara, yayi burin ina ma shine a makaran nan. Yake cewa sautari yakan ji Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana magana yana cewa na fita tare da Abubakar da Umar, mun dawo tare da Abubakar da Umar, mun tafi tare da Abubakar da Umar. Wato haka yake jin Annabi sallallahu alaihi wasallam kullun yana faɗa su. Wato duk faɗi tashinsa tare da su yayi. Saboda haka shi kansa Sayyidina Ali ya yarda da falalarsu, ya yarda da fifikonsu. A nan yake cewa fatawatar anhu, labari ya zo ta hanyoyi da dama daga shi Sayyidina Ali radiyallahu anhu, annahu qala, shi Sayyidina Ali da kansa ya ce khairu hadhihi al-ummati ba'da nabiyha Abubakar thumma Umar. Mafi alkhairin wannan al'umma bayan annabinta shine Abubakar sannan Umar. Wannan yana nan a littattafai da dama na sunna, kamar Imam Ahmad ya ruwaito shi, Ibn Abi Shayba a cikin Al-Musannaf ya ruwaito shi, Ahmad Abdullah ibn Ahmad a Kitabus Sunna, Ibn Abi Asim a Kitabus Sunna. Mutawatiri ne kamar da Ibn Taymiyyah faɗa. Abu ne da ya yi tawaturi, ya zo ta hanyoyi da dama. Sayyidina Ali yana faɗar wannan akan mimbari a garin Kufa. A cikin garin Kufa yake hawa kan mimbari, a cikin bayaninsa yana faɗar haka. Kowa ya sani cewa shi ya yarda ya ƙudurce a ransa cewa Abubakar ne farko sai Umar. Baya fifita kansa a kansu. Warawa zalika al-Bukhari fi sahihihi. Bukhari ya rawaito wannan a cikin ingantaccen littafinsa an Muhammad ibn al-Hanafiya, daga ɗan Sayyidina Ali Muhammad ibn al-Hanafiya. Hanafiya sunan mahaifiyarsa ce, kamar da ya gabata. Muhammad ibn Ali ɗan Sayyidina Ali, annahu sa'ala abahu, ya tambayi mahaifinsa, man khairun nasi ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wane ne mafificin mutane bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama? Ya tambayi Sayyidina Ali mahaifinsa, waye yafi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama daraja? Faqala, sai ce Abubakar. Sayyidina Ali ya ce da shi Abubakar. Sai ya sake tambaye shi, thumma man, sai kuma wa? Qala Umar. Sayyidina Ali ya ce da shi Umar. Wani yana nan cikin Kitabul Manaqib a cikin Sahih Bukhari. A ciki ya zo da ƙari, hadisin ƙarashinsa. Muhammad ibn al-Hanafiya sai ya ce wa khashitu an yaqula Uthman. Sai na ji tsoron in ce sai wa ya ce Uthman. Sai na ce summa anta, sai kuma kai ko? Wane ne ya ce Abubakar, sai wa kuma sai ce Umar. Sai ji tsoron ya ce sai wa ya ce Uthman, sai ce sai kuma kai ko? Sai Sayyidina Ali ya ce da shi ma ana illa rajulun minal muslimina. Ni ba wani ba ne, mutum ne ɗaya daga cikin musulmi. A ruwayar Muhammad ibn Suqa daga Munzir al-Thawri daga shi Muhammad ibn Ali ibn al-Hanafiya din yake cewa qultu li abi man khairun nasi ba'da rasulillah. Na tambayi babana waye ne yafi bayan manzo sallallahu alaihi wasallama. Qala Abubakar as-Siddiq. Da Abubakar as-Siddiq. Qala qultu thumma man? Sai nace da shi sai wa kuma? Qala ama ta'lamu ya bunay, dana baka san sai wa kuma ba? Qultu la, ya ce ban sani ba baba. Yace thumma Umar ibn al-Khattab. Sai kuma Umar Ibn al-Khattab. Sai Muhammad ibn Ali shi dan nasa Muhammad sai ya ce fa'ajiltu lil hadathati, saboda ƙarancin shekaru sai na yi gaggawa na yi garaje, sai na ce anta salisu ya aba, kai ne na uku ko? Ya sifanta abin da yayi da Saboda ƙarancin shekaru, saboda ƙuruciya, sai na yi gaggawa da garaje, sai na ce sai kuma kai. Sai shi ya ce da ni, ai bunai, kai ɗana, abuka rajulun minal muslimina, babanka mutum ne ɗaya daga cikin musulmi, lahu ma lahum wa alaihi ma alaihim, abinda suke da shi yana da shi, abinda ke tare da suna alheri yana tare da shi, abinda yake kansu shi ma yana kansa. Wani Abu Tahir al-Mukhallis ya kawo wannan ruwayar a cikin al-Mukhallisiyat. A ruwayar Al-Hasan ibn Muhammad ibn Ali, wato Al-Hasan dan Muhammad ibn al-Hanafiya din, to jikan Sayyidina Ali, ya ruwaito wannan daga babansa Muhammad ibn al-Hanafiya, shi kuma daga Sayyidina Ali. Yake cewa na tambaye shi nace, ya abati, man afdalu hadhihi al-ummati ba'da an-nabi sallallahu alaihi wasallam, waye yafi a cikin wani al'umma bayan annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai Sayyidina Ali ce, subhanallah ya bunai. To yana mamaki, wannan irin tambaya ce baka sani ba? Yace da shi Abubakar. Sai da ya tasbihi wanda yake nuna kamar yana mamaki a ce har yanzu baka san waye ya fi falala cikin wani al'umma ba bayan annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Fada'ilus Sahaba, hakanan Ibn Abi Asim a cikin Kitabus Sunna. A ruwayar ɗansa Aun, a ruwayar ɗansa, afwan, a ruwayar Aun ibn Abi Juhaifa daga babansa Abi Juhaifa, yake cewa wannan wani ne, wani sahabi ne daban yake tambayar Sayyidina Ali bayan wancan da tambayar da ɗansa ya masa. Shi yake cewa Sayyidina Ali ya ce da ni, inji shi Abu Juhaifa yake cewa Sayyidina Ali ya ce da ni, ya Aba Juhaifa, ala ukhbiruka bi afdali hadhihi al-umma ba'da nabiyha, bana baka labarin wane ne yafi falala cikin wani al'umma bayan annabinta ba? Yace bala, eh ina so a gaya mun. Shi Abu Juhaifa yake cewa a lokacin ina zaton cewa babu wanda ya kai Sayyidina Ali falala, a haka nake tsammani, ce walam akun ara anna ahadan afdala minhu, ba na zaton akwai wanda ya fi shi falala. Amma sai ya ce da ni Abubakar, sai wa? Sai ya ce da ni sai Umar. Ce Abubakar sannan Umar, sannan sai ce bayan su kuma sai na uku, bai faɗi sunansa ba. A wata ruwayar sai da Ali ya ce da shi, law shi'tu akhbartukum bis-salisi la fa'altu, da na ga dama da na faɗa muku na uku. A cikin littafin Fada'ilud Daraqutni, Fada'il Sahaba na Daraqutni, kamar yadda Ibn Hajar ya kawo a Fathul Bari, yace sai shi Abu Juhaifa yake cewa fala adri istahya an yadhkura nafsahu, ban sani ba ya ji kunyar ya faɗi kansa, ya faɗi shine na uku. Wato anan yana ba su tabbacin cewa na ɗaya Abubakar, na biyu Umar. To shin na uku Usman bai faɗi ba? Ya ce da na ga dama da na gaya mana uku. Ya ce ina jin ko yana nufin kansa, amma saboda kunya bai iya faɗar sunansa ba. Alhafiz Ibn Hajar yake cewa wannan magana da Sayyidina Ali ya ce babanka ɗaya ne daga cikin musulmi, tawalu'u ne, ba daidai yake da sauran musulmin zamaninsa ba, ya fi su daraja. Lokacin da ake masa wannan tambayar, a lokacin da ake masa wannan tambayar cewa waye ya fi, ya faɗa Abubakar, ya faɗi Umar, a lokacin a bayan ƙasa babu mai darajarsa, tunda wannan ya faru ne bayan yaƙi da Khawarij, bayan waqa'atun Nahrawan, shekara tana 38 bayan hijira. To saboda haka sai ya faɗi mutum biyu, bai faɗi na uku ba. Shi kuma Muhammad ibn al-Hanafiya da yake cewa ina jin tsoron kai ya faɗi wani ba ya faɗi Usman maimakon ya faɗi kansa, saboda shi a zuciyarsa ya ɗauka Sayyidina Ali shine na uku. To idan Sayyidina Ali ya faɗi na uku ba shi ba, to kaga shi ya rikita masa aƙidarsa kenan, ya jefa aƙidarsa cikin ruɗani, Domin shi zai tsammanin shi ne na uku, amma ga shi da kansa ya faɗi wani ba shi ba. Sai ya shiga ruɗani, shin ya faɗi haka ne saboda tawalu ko a'a tabbas sai da Usman ɗin yana gabansa? Kaga sai ya shiga ya kasa sanin hakikanin al'amari, saboda sai gaggawa, saboda garaje na abin ƙuruciya, sai ya faɗi cewa to kai ne na uku. Sai na Ali sai bai bashi ƙofa ba, sai ce a'a, ni kamar kowane musulmi nake. To kaga wannan Sayyidina Ali ne da kansa yake ikirarin Abubakar yana gaba da shi, Umar yana gaba da shi, da nassin maganarsa. To kaga wasu kuma su zo su ce a'a, shi yana gaba da Abubakar da Umar. To kaga wannan nau'i ne na shi'anci wanda Sayyidina Ali bai yadda da shi ba shi kansa. Shi kansa Sayyidina Ali bai yadda da wannan ba. Abin da yake shahararre a gurin malaman sunna, wanda wasu daga baya suka ce ma an samu ijma'i a kansa, daga baya an samu ijma'i akan wannan, wajen jera waɗannan sahabbai bayan Allah guda huɗu, ana jeranta su ne daidai da jerin halifancinsu. Abubakar, sai Umar, sai Usman, sai Ali. Haka suka zo kuma a khalifancinsu. Abubakar ya fara yi, sai Umar ya biyo baya, sai Sayyidina Usman, sai kuma Sayyidina Ali shine cikon na huɗu. To yadda suke a jere wajen shugabancin al'umma da suka yi, to haka nan suke kuma a jere a wajen falala.